Kiran mu da wani sunaye, wasu ƴan ta'adda, wani menene, mu ba.
Mu daina kiran ka ɗan ta'adda. Kana da gaskiya, saboda ba ta'addancin ɗin ne kake yi ba, shirme ne kake yi ko kuma sakarci. Idrisa Madaki, ka ɗauko wata hanyar da ina baka shawara da cewa ba za ta ɓulle da kai ba, kuma ba za ka samu abin da kake so ba. Rayuwar nan fa ba dole sai abin da mutum yake so fa sai faruwa fa. Abin da Allah ya kaddarta fa, ko ka so ko baka so ba, sai yayu. In kai ne ƙarfi, in kai ne Hitler wanda ya kama duniya tsawon awa 24, so in Allah ya kafa, ba abin da za ka yi. Ka daina yaudarar kanka, kai ka san abin da kake faɗa ba zai yi ba. Sannan bari mu ɗan taɓa kaɗan cikin dokokin ta'addanci, dan mu kan yi magana sai mun zo mun bincika. A cikin dokokin ta'addanci da ke da kwai na iskanci, dan ta'adda bai zuwa ya yi kalame ya nuna kan shiga duniya sai ya kai hari na farko. Lokacin zai zo ya jaddada hujjojin shi da kuma manufatai. Ba mu gani ba a ƙasa. Eh, ba mu gani ba a ƙasa. Kai kana yaudarar kanka, ka zo wajen 'yan tawaye na Chadi wanda suka komo cikin Sahara, suka zo suka yi zaman nan su, ka zo kana ta yin bidiyo kusa da su, bai san ma abin da kake cewa ba, kana magana da Hausa, kana ta yaudarar kanka, kana yaudarar kanka. Wannan bai ba sojoji tsoro. Yanzu kai ga magana da kai cewa idan kuna iya shiga ku je ku ɗauko Cani, saboda Allah ba ka ji kuma yayin fita da wannan zancen ba. Kamin ka kai ga Cani, akwai kwamfayi kwamfayi nan kusa gare ka, ka kama iya Madama ko ka kama Dawo Tumi. Su kaɗai iya ka kama su wannan, ka wuto duniya ka nuna ka kama Madama ko ka kama Dawo Tumi. Lokacin Nijar za ta gane cewa kai wane ne. Avec tes Kalashnikov za ka zo kana ta zance cikin duniya kana kai. Wallahi Idrisa, kana yaudarar kanka. Ka dawo Libya ga hatta nan ayyuka sun yawa, ka kama aikin ka, ka ci gaba da askin ka ko kuma zuwa ga inda kake. Ka raba kanka da wannan ƙarya ta ɗaukar bindiga ko wani abu wanda mazan da suka yi rebellion ma sun yi ta ne bisa hujja kuma bisa ka'ida, kuma su sun yi su ma ba su ji da daɗi ba, kuma sun kafa tarihi, an kafa tarihi kansu. Kenan wannan zance da kake, Idris, kana yaudarar kanka. Wannan su suna ta'addancin su ne wa ƙasashen su Chadi da ko Libya. Kar ka sa su cikin abu, dan cikin mutanen da ka nuna kaf in su an ka hudda ka, babu wani da yake da alama ko alaka da mutumin Niger da ka gani suka san ba jinin Niger ba ne ba. Saboda me yasa ke so ka ka zazzaɓi wata ragwangwama can ta wata ƙasa ka ce ka kama ita cikin ƙasa? Idrisa Madaki, ka ba da goyon baya ga zuwan mulkin da aka yi, da ka ga manufar ka bata yi ba, kuma yanzu ka dawo kana wani zance. Shekara nawa kai kana ya kaɗan Isu ba ka san da Isu ya sabka, Bazoum ya zo, shekara ka bi kana ya Bazoum tun YouTube kinka tun ina naka. Aka zo aka juyin mulki, ka ce ka bi ka yarda. Yanzu kuma da kaga juyin mulkin ba an yi shi ba ne dan irin manufar da kai kake so, saboda manufar da kake so ga hili ne take. Ku in dai ba Hamma ne ba za a kawo a plus, to ku ba shi ba ne ba a gaban ku. In dai ba a kama dan Isu ba, a kawo Hamma ba, aka ba shi mulki, to ba yadda kuke so ba ne an kai. To wallahi ku zamana kurum. Wannan zance ka bar shi, ka koma harkokin Kanada da kake in za ka iya. In kuma ka ce ba za ka iya ba, Idrisa, ga hayya nan ka je ka gwada. Iya abin da muke so gare ka mu yan Nijar, in kai mana shi, mu da kanmu nan Libya muke, za mu je mu iske ka, mu tabbatar da wai akwai ƙarfi a ƙasa. A kama mana iya Madama ko da Wutumi. In an kama mana su, muka ga ai bidiyo gashi an kori soja Madama, ku kirke da Madama ko ku kirke da Dawutumi. To in aka yi mana wannan aiki, lalle lokacin mun gane cewa an huto da gaske kuma an huto da ƙarfi, za a ceto ƙasa ko za a yi wani abu. Ceton ƙasa wani iri ne kuke so a yi, Idrisa? Kun ce juyin mulki, shekara 12 kuka yi kuna hwata ga Allah a yi juyin mulki. Ai ba ku taɓa cewa ba ku kawo bambanci ku ce juyin mulki irin wanda kuke so. Ba ku taɓa wannan experiment ba. Kullum fata kuke yi Allah ya kawo juyin mulki a Nijar, Allah ya kawo juyin mulki. To fata ta karɓu. Kun yi fata a yi juyin mulki, a yi juyin mulki. Da baka san Bazoum mutumin kirki ba ne ba. Me yasa baka fito da ka gaya mutane tun da aka juyin mulki ko tun yana son mulki, ka gaya ma duniya cewa mutumin kirki ne, yana niyyar ƙwarai? Baka taba hutuwa ka gwada ma duniya cewa Bazoum mutumin kirki ne. Ai ka ci amana shi, tunda ka san da mutumin kirki ne. Yau kuma da kaga manufa ta canza, ba irin taka bace ba, ba yadda kake so ayi ba ne aka yi, canin ma ya zo ba irin yadda kake so ba, gare ka duk ba na kware ba ne ba. To wane ne kake so ya kaɓa ƙasa ta zama mutumin ƙwarai? A ba Hamma? Eh, abada Allah, Idrisa, ba girman ka ba ne ba. Ka dawo cikin hayyacin ka dan Allah. Kar ka ɗauki abubuwa inda ba su kai ba. Wata hanya da ka ɗauka wallahi ba ta gyara ka, ba ta gyara ka komi ɗar mun gindin da gare ka. Amma mu da muka san ta'addanci, in za a yi shi ba a ma daina sai ba a daina sai a ce ga ƙungiyar a sai an kai hari, an jikkita, an yi tawar watsa, lokacin za a fito a ce su karɓi hari, su ce mu muka kai hari wuri kaza, kuma kaɗan aka gani, sai a gane da gaske gaske. Abin naku kamar film sakko ta ni ku jajjera da wata ƴar clash da wani FM kin ku kawai, shikenan haka za ku kamo Cani. Eh, Cani fa eh kuwa su baka tanin kewaye kewaye take kusan wata 3 ta kasa shigowa ta intervention ɗinta.
Kana aza banza ne hana su shigowa? Kana aza wata doka ce ta duniya ta hana su shigowa? A'a, to kulli ne da aka yi cikin Nijar ɗin. Ka gane abin da duniya ta sama gaba yanzu, zamani ya canza. Ta'addanci da aka yi rebellion ta da, inda wanga lokaci ne za ta dawo, wallahi sai ta yi nadama. Ba ma fatan wani abu, duk wani tashin hankali. Dukkan mai 'yan Nijar muke, ku dawo ku zamna ku gane me matsalar take. Duk kun san da matsalar take, ku daina yaudarar kanku, ku gaya ma mutane gaskiya, mutane su gane gaskiya, a dawo a gyara ƙasa. Wani gauce-gauce, wani tafe-tafe baya gyara ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwana Nigerian, ina muna fata alkhairi. Zan ba ku ɗan tarihi kaɗan daga cikin wannan da ake kira Idrisa Madaki. Idrisa Madaki mutumin Matankari na. Matankari tana nan au nord de Duci, arewacin Duci take, jihar Dosso. Shi mutumin Matankari ne. Kuma nan ya yi zama nan Tanjura Kuburi har ya gama zuwa Sila. Wajen tun ba kai makabba ba wurin aji shara na ya zama shi na ɗan aiki ne na harakan mason, haraka gina ko haraka iya samu ɗan guntun aiki yana yi. Ya taɓa ya haɗa comédie, ya tahi can lokacin suku Juma'a, ya zo ya yi ɗan comédien ƙin shi kamar sallah haka, ko ɗayan sallah ko rabbin sallah haka, ana ɗan shiga ana 'yan wasanni. Sannan shi wanda yake kira da cewa shugabansu mutum ne makusanci ga Bazoum, kuma conseiller Bazoum ne, kuma a nan shike Libi. Yana cikin conseiller na Bazoum, cikin conseillers da aga Bazoum 2,600. Aga Bazoum shi kaɗai yana da conseiller masu ba Bazoum shawara mutum 2,600. Dama akwai Libiyawa, akwai 'yan ƙasashe da dama. To shi wannan Muhammad Sala yana cikin conseiller na Bazoum. Abinda duk conseiller ake ba shi jika 700 da jika 25 par mois, ga wata guda ake ba su. Conseiller Bazoum kawai mutum 2,600 yana cikin conseiller. Kuma su waɗannan mutane akwai alƙawalin da an kai musu, gwamnati ta yi musu ta Bazoum, da cewa kusan su 150 za a ba su fasfor na Nijar, kuma za su shiga cikin Nijar. Wannan sai aka yi kudeta. An yi wannan magana kawai aka yi kudeta. Yanzu sun ga tuwansu ya huce, shine yasa suke ta wannan soki burutsun da suke yi. Dan ku ƴan uwana ƴan Nijar, ku bartar da hankalinku da wani dan kun ga wance ne ya tai tenue ne nan Libi. Wallahi tenue ko ɗa nawa ka so, sai ka zo nan ga Madina ka zo ka kwaso tenue duk wanda ka so. Har bindigogi akwai ana saidawa. Sai ka zo ka yi gungun ka ce eh kai kaza kaza, saboda abin da su suke azawa bisa ajandar su kenan gwamnati ta ba su aiki, a ce bari a sasanta da su a ba su aiki. Ba san kuma c'est trop tard. Nijar yanzu ta wuce wannan lokaci. Nijar yanzu tana ga hannun Allah, ba ga hannun mutum ba. Kuma duk wanda zai kama Nijar hirgici, to da Allah ne zai yi yaƙi, ba da Nijar ba. Mu Nijar mun ce Allah, kuma mun raida da Allah, mun san da Allah shine ya kawo mana wannan juyin mulki da aka yi. Ƴan uwana Nigerian, ku kwantar da hankalinku. Shi Madaki dai ɗan Nijar ne, shi kuma wancan Muhammadu Sala Batube ne. Dukkan sun san Nijar, kuma sun san sojojin Nijar ko su wane ne. Su tafi ga Nijar can. Kuma nan inda suke gaturan ne suke, gaturan ne suke nan cikin Libi, gaturan. Duk ku bar wani magana, ba wa cikin Nijar suke ba. Wagga magana ne muku ita tsakanin da Allah, gaturan ne suke. Kuma su tahi Nijar, su zo Nijar, ga Nijar nan na jiran su, su tahi. Su tahi Nijar kawai. Dan ku ƴan uwana, da Allah ku bartar da hankalinku. Wannan tenue, dan kun ga mutum da tenue na nan ga, wallahi duk wanda ga son tenue da ya zo Madina, akwai inda ake sai da tenue. Ba a tambaya kai dan wace ƙasa ake, kawai tenue sai da ma shi ake yi, kuma da arha. Ka sa tenue ka zo kawai ka riƙe bindiga ka zo kana cewa kai kaza kake, kai kaza kake. Ai Nijar sun sani, su tahi Nijar kawai. Ku bar ɓata kanunku da wani raddi ko wani abu. Su tahi Nijar, sun san inda Nijar take. Su tahi Nijar kawai. Sannan kira na gwamnati har yanzu, gwamnati ku ɗebe tallahi na cewa akwai sulhu tsakanin ɗan ta'adda. Daga yanzu ku cire wani sulhu na 'yan ta'adda, saboda duk wani wanda san da ana yin sulhu, to zai iya shiga cikin wannan ƙungiyoyi da su samu aikin da suke yi. Ai wasa da ƙwaƙwalwa ne suke yi. Ko kai ne ko ni na, sai in ce bari in shiga cikin su, sai a ce ku nawa na, ku nawa kuke, ku 100 nawa na, ko ku 100 ne, ku nawa, ku toto za a ba ku aiki, ku shigo cikin armée nigérienne. Wannan shine suke son su idan su shiga cikin armée nigérienne ne.
Eh, ni ne maci amana ƙasa ko? Allahu akbar. To bari in gama maciya amana na ƙasa na gaske, wanda suka ci amana ƙasa, ba maganin lehun don masu son Bazoum suna kyautata mai, Zato ne akan shi matsayin shi na Bazoum, amma fuska ce kuke kallo da magugunan da yake gaban 'yan jarida, kuke mai kyakkyawan zaton cewa mutumin kirki ne. Bazoum ya ci amanar ƙasa. In baka sani ba, bari in gama cin amanar da ake cewa Bazoum ya ci amanar ƙasa. Wato ci amanar da shugaba Bazoum ya yi ma ƙasar Nijar shine cewa kowa sanin kowa ne cewa ƙasar Rasha ta haddabi Tarayyar Turai, musamman tarayyar NATO, ƙungiyar NATO sun haka su. Kuma NATO tana neman makamin da za ta ƙirƙira domin ta yi ƙarfin Rasha, ko kuma ita ma ta zamo mai yin kashedi ga Rasha. Ina ne za a samu wannan abin da za a kera wannan makami? A Nijar ne. NATO ta zo, Bazoum ya samu su hannu cewa zai ba su damar su ibi uranium domin su je su yi abubuwan da za su yi don su haɗa kai da Rasha, ko kuma su yi yaƙin Rasha, ko su yi ƙarfin wasu ƙungiyoyi, kasance su ne dai ɗin puissance mondiale yadda ake bayan yaƙin duniya na biyu sun zamo su ne masu ƙarfin duniya. To kuma yanzu a zahirance ba su ba ne ba, bisa takarda ne suke sama. Bazoum ya je ya samu su hannu, ya ba su umarni su ɗibi uranium na ƙasa domin su je su yi abin da za su yi da shi. Ku kuma talaka, me ya zo ya ga muku? In ka koma baya ka saurara, ko wani bidiyo da ya ce za mu shiga aikin mu na bi, tsarin mu na bi. Wani irin tsari? Duk wani arziki na ƙasa, za kowace jiha da take da arziki za a tono arzikinta, kuma wannan kuɗin za a yi mata aiki da shi. Tabbas Tura za su zo su sayi uranium sayan da ba a taɓa yi ba a Nijar. Za su je su ƙera wannan makamin nasu domin su kare kansu ga Rasha. Shi kuma Bazoum ya zo ya ga talaka cewa za a fiddo wannan uranium na wacce jiha. Mutane su yi taɓe, ba su san kashe su ba yayi. Shi yana ba duniyar dama a yaƙin duniya. Da saura 'yan Najeriya da ke ganin a zo a yaƙi, ba su san masibar da take tunkara ba. Abun da ya ci Nijar bai barin Najeriya ba, wallahi bai barin Najeriya. Kuma yaƙi wanga ba za a bar shi ba. Kuke ganin ba za a sha da baya, ba za a yi shi ba, ko za a yi shi? Wallahi sai a yi shi. Allah kawai ya san yake da iko hana wanga yaƙi, amma ba magugunan su wanga 'yan siyasa. Duka zuwa na malamai da kaga ana yi, dama ce ake ba kowa na ya ta yi shirya. Yaƙi za a yi shi, domin yaƙi matakai na yaƙi da an cika su. Nijar ta shirya, ta yi odan makamai, kuma suna jira kawai lokaci ya zo. Dan ba yaƙi ba ne za a yi da Nijar da ECOWAS, yaƙi ne za a yi na duniya na uku a Nijar. Ba fata muke ba, amma haka ne aka tsara. Ita ECOWAS wa ɗaya mai mata gindi? Tarayyar Turai irin su Faransa, NATO. Nijar wa ɗaya mai mata gindi? Akwai wanda suka ɗarme mata gindi irin su Rasha, su Mali da suke ci za su kama Nijar. Ba Mali bace za ta kama Nijar, kamar yadda ECO za ta kama Nijar hari, ba ECOWAS bace, Faransa ce. Haka ne shi ma din, ba Mali da Burkina bace za su kama Nijar, Rasha ce za ta kama Nijar a bayan fage. Saboda ita Faransa da ita NATO, Tarayyar Turai, babu inda suke da wani tagin ɗinsu na ƙarshe, abubuwan su da suke so buƙata su yi makamai su kera kayan yaƙi yana Nijar. Rasha kuma ita duk inda za su samu wannan abu, ta yi alwashin sai ta dakatar da su, ba za su sami wannan abin ba. Amma mai sauraro sai ya ga cewa me namu a ciki, a ba su, mu a ba mu kuɗin mu. In an ba su, mu ne kuma za su dawo su cutarwa. Kai dan Nijar kana nan kana ta sai Bazoum sai kaza. Ba Bazoum ba ne an matsala. Abubuwan da ke cike daga bayan fage su ne ake kwatanta ma matsala. Amma sai radda aka hutu aka gurfanar da shi Bazoum ɗin, kuka ji cin amana da yama ƙasa, lokacin za ku gane cewa ashe ku wanda kuke kariya shine maciyin amana ƙasa. Allah kuma ya gwada mana lokaci. Ku ci gaba da zage-zagen ku da sherance-sherancen ku akan mu. Mu ba mu ma fara ba har yanzu, dan ba mu ga abin da ya yi muna kaman katanga ko kuma zai ba mu tsoro ko kashedi ba. Masu kira na masu daga Niger, daga nan Libya, Cote d'Ivoire, 'yan tarayya, ku yi a banza, banda lokacin ku ne. Commentaire kuma ni babu mutum da ma na zan kalli comment ko gaida na kai, ni ban kallon ka balle ka zage ni. Ina buɗe muku ne don ku huce haushin ku. Babu inda za ku huce haushin ku sai commentaire ina. Shi yasa nake buɗe ku tura zage-zagen ku da abubuwan ku ta yi. Zagi zai kare. Mu fatan mu cin nasara. Kuma ku da kuka dawo kuna ta wasu abubuwa, za ku dawo ku yi da na sani. Muna muku fata Allah ya fahimtar da ku abin da mu muka gano.